Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sallama da nake yi, ina yi ne da mutanen kirki, mutanen Allah, wayanda suka san ya kamata. A wannan sallamar da nake yi, babu munafukai a ciki, na cire ku a cikin sallamata. Babu azalumai, babu makiya Najeriya, babu annamimai wayanda ba sa son shugaban ƙasa, wayanda ba sa respected leaders ɗinsu kawai saboda talauci. Ba a kan ku aka fara talauci ba, an daɗe ana talauci. Kuma our fingers are not equal. Dole wani ya fi wani, kuma ko a ina wani ya fi wani, duk duniya wannan abin haka yake. Me matsalar ku? Yayin da ka ji yunwa ka kawai sai ka shigo cikin social media kana la'antar shugaba Muhammadu Buhari akan me? A dalilin me? A wace hujja? Ka ce bai muku kaza, bai muku kaza, bai muku kaza. Ok, na gane nufin ku. So ke duk 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200 su dogon layi, Buhari ya bi su yana distributing musu kuɗi, yana rarraba musu, ya ta babba su. Ko haka kuke so? Eh, haka kuke so? Me yake damun ku? Me yasa ba za mu gane gaskiya ba? Me yasa ba za mu yi gaskiya ba? Me yasa ba za mu yi tunani ba? Har wasu tsinannu ma munafukai yan ba na iya wanda wasan me yake faruwa ba su ce wai a'a, na shaƙi wasu kuɗi ne shi yasa nake wannan maganar. To Ubangiji Allah shine shaida na. Idan akwai wanda ya ban sile 5 dan nai wannan post ɗin, Ubangiji Allah kar ya bani abin da nake ma duniya lafiya. Kuma duk wanda ya mun ƙazafi akan an bani kuɗi ne nake wannan, Allah Ubangiji ya tsayar da ni da shi a ranar alkiyama ya mana hisabi, dan ba zan taɓa yafewa ba duniya ta nade. Tun kafin 2015 nake son Buhari, kuma ban taɓa son mutum na daina son shi ba, haka nake. Kuma ɗan adam ajizi ne. Saboda haka Buhari ba kowa bane compared to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An zagi annabi, an kushe annabi, an aibanta annabi, an aibanta sahabbai, an aibanta tabi'ai, an aibanta manyan bayin Allah. Amma da ƙarshe duk wanda ya wannan abin sai ya zo ya realizing cewa he has made a very big mistake, sai ya gane haka. Saboda gaskiya ba ta ɓuya, ƙarya ba ta ɓuya. Saboda haka ni ina gaya muku, kun zo comment section ɗina kuna zagi na? Eh, ni wallahi tallahi ku je ku duba account na, ban taɓa rufe comment section na ba. Ina buɗe inda ake comment saboda ka zage ni, ni kuma in zagi uban uwar da ya haifi kakan uwar da ta haifi kakan uwar babanka. Saboda baka isa ka zage ni na shiru ba. Zan ma yi haƙura, amma ba zan haƙura ba. Wannan iskancin banza ne, iskancin wofi. Mu kenan ba mu san darajar namu ba, ba za mu daraja namu ba, ba za mu so namu ba. Sai dai kullum shi kenan mu dinga aibanta su. Eh, wane irin wahala ne ba sha a baya ba? Ok, me yasa kafin lokacin nan Buhari ya mulki kai baka zama mai kuɗi ba? Da arziki da karatu da rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Idan Allah ya zaka samu, zaka samu, in ba za ka samu ba, za ka samu ba. Sannan kuma zan jiyo kan gwamnatin ma na kira gare su. Ni dai na tabbata cewa shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya, mai adalci, mai karamci, mai mutunci, mai daraja, mai riƙon amana, kuma mai gaskiya, kuma mai faɗan gaskiya a kowane lokaci. Amma ban ƙi wannan gaskiyar ba cewa a cikin muƙarrabansa akwai munafukai wanda suke ɓata tafiyarsa. Abin da ya kamata mu concentrate na kai kenan. Sannan wannan kuɗaɗen da aka ce za a raba ko an raba ko kuma European Union sun kawo wani taimako, sun kawo wani abin nan. Ina shawartar gwamnati cewa a disbursing wannan abin ta inda mutane da yawa za su zama beneficiaries a kai, a taimakawa mutane. Eh, saboda mutanen nan da nake cewa a taimaka musu, na rantse da Allah da Annabi, I have been to so many places and I'm a witness, living witness, cewa Sun bi dokar da gwamnati ta kafa. Wannan abu ne na annoba, kuma insha Allahu zai zo ya wuce. Muna kira ga gwamnati, musamman wanda suke kusa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, su tabbatar da cewa sun daina ɓata masa mulki, sun zama masu gaskiya, saboda shi already yana da gaskiya gwargwadon iko. Buhari ba macuci ba ne, ba ɓarawo ba ne, bai kuma tare muku komai ba. Kuma saboda baƙin cikin irin waɗannan mutanen da suka zama munafukai da suke tattare da fadar shugaban ƙasa da shi bai gane su ba, ya sa First Lady, uwar ɗakinmu, Hajiya Aishatu Muhammadu Buhari a Excellency, take fitowa take challenging nan abin da yake faruwa a media. Yau gashi kowa ya gani da idansa. Well, in ka ga dama ka ci gaba da zagin Buhari, amma ka sani ya yi kaka da kai, watakila ya yi kaka da ubanka, watakila ya yi uba, watakila ya girmi ubanka, uba ne shi a wajen ubanka, sai ka zage shi. Shikenan sai kana tafiya wani ya zo sai ya zagi iyayenka ko ya kira babanka ya zage shi, sai ka ƙi jin haushi. Kai, to mu ma, kai, Buharin ma babana ne. In kun zage shi sai na zage ku, kowa ya kai wallahi. Mutuwar ma ɗaya ce, akwai wanda na ji tsoro ne? Haba. Da Allah kula mun ce ni ɗan yashar kaɗan, 'yan kutumar bura uba, munafukai, tsinannu, lanannu. Ya bura uba. Bura uban wanda ya fasa zagin shugaban ƙasa. Ai ku zagin da kuke ma na tsoro ne ai. Tuƙa moto ka je villa kai zagin. Duk da cewa Buhari bare sa maka kuma ba, zai barka da halinka ne. Amma a majalisar da nake zama, duk uban da ya zo ya zagi Buhari sai na ci kutumar bura ubansa. Na faɗi wannan, na sake faɗa, kuma na ƙara faɗa. Na kuma faɗa, kuma ni masoyin Buhari ne, ina son Buhari, kuma ba zan daina son Buhari ba.